Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na uku. Dan Allah Ram, ka san abin yi. Sun kusa kwashe duka bayananmu, cewar Mr. Thomas hankali tashi. A natse Ram ya fito da laptop ɗinsa da ke cikin jaka, sannan ya aje ta akan wani tebul yana buɗe ta. Danne danne ya shiga yana duba allon glass ɗin nan. Kowa ya shiru ana jiran ganin warwarewar matsalar. Saboda tun da har Ram ya zo, komai ya zo ƙarshe. Cikin abin da bai fi mintuna 3 ba, ya cire wani flash drive daga jikin laptop ɗinsa, ya miƙa wa Isabella. "Ki sauri ki saka a jikin babban na'urar." Ta karɓa da sauri tana nufa wurin babban system ɗin. Buɗewa ta sannan ta saka flash ɗin. Daga nan kuma sai kallon kowa ya koma kan babban allon gilashin nan. Sakan ɗaya, biyu, uku. A sakan na uku ne komai ya tsaya cak, don na'urorin suka ɗauke. Mr. Thomas ya buɗe baki zai yi wa Ram magana, na'urorin suka kawo wuta. Komai ya dawo daidai. Na'urorin suka dawo under control ɗinsu. Sauran ma'aikatan wurin suka sa ihu, har da masu tafi. Ram ya miƙe yana rufe laptop ɗinsa. Mr. Thomas ya dafa kafaɗarsa cike da alfahari. Dan zai iya cewa kaf ma'aikatarsa babu wanda ya kai Ram fasahar sanin kan na'ura mai ƙwaƙwalwa, haka robot. "Ina alfahari da kai, Mr. Rafiq." Ram ya murmushi yana sosa gemunsa. "Godiya nake. Kwana 2 na lura baka zuwa, fatan dai lafiya?" Mr. Thomas ya tambaya a sanda suka fito daga control room ɗin. Ram ya gyara zaman backpack ɗinsa yana cewa, "Ka san ina tsara ɓangaren karɓar bayanai na AI humanoid robot ɗin nan nawa, shi yasa bana fitowa. Shi yasa na ga ka tada gemu?" Ram ya dariya ya shafa gemun nasa. A lokacin kuma Mr. Thomas ya tsaya, hakan ya sa Ram ɗin ma tsayawa suka fuskanci juna. "Zuwa gobe bakin da muke jira za su zo. Sun ce za su zo su ga device ɗin, kuma suna so su yi testing ɗinsa. Idan har ta musu, za a ƙera musu wasunsu, don haka ya kamata ka zo." Ram ya gyaɗa kansa don ya gane wasu mutane ne za su zo ɗin. Mutanen da saboda su aka ɗauko shi daga branch ɗin Grotech na Nigeria aka kawo shi na USA, don kawai ya haɗa musu device ɗin da ake amfani da shi ya sa mota tuƙa kanta da kanta, wato self-driving car. Kuma a zamansa na wata 4 da ya yi a garin, ya samu nasarar haɗa musu device ɗin da yake saka mota a self-driving mode. Duk da ba shi ne karo na farko da ya fara ƙera device ɗin ba, saboda ko motarsa tana iya tafiya akan tsarin self-drive ne. Kuma yanzu shine masu kamfanin motar za su zo don su duba device ɗin. "Sai goben," Mr. Thomas ya faɗa yana miƙa masa hannu alamun su gaisa. Shi ma miƙa masa nasa hannun ya suka gaisa, sannan ya juya yana kiran Abdulrahman. Rafiq Ahmad Muhammad, wanda aka fi sani da Ram, haifaffen ƙasar Najeriya ne. Asalin sunan mahaifiyarsa shine Salamatu. Salamatu ta kasance ɗaya daga cikin Fulanin tashi na rigar Shagira. A wani yawon kafa rigarsu ne suka sauka a wani daji da ke kusa da garin Guru da ke jihar Yobe. Sai da nono ya kasance sana'a ga duk matan aure da matan rigar. Hakan ya sa bayan sun sauka a dajin, suka fara kai tallan nono cikin garin Guru. Kuma a nan ne Allah ya haɗa Salamatu da wani buzun Nijar mai suna Ahmadu. Tun farkon haɗuwarta da shi ya sanar mata cewar shi maraya ne, kuma cirani shine abin da ya kawo shi ƙasar Najeriya. Kankace me, soyayya mai ƙarfi ta ƙulli tsakanin Salamatu da Ahmadu, har ta kai ga Ahmadu ya fara mata zancen aure. Hakan ta sa Salamatu tura shi zuwa ga mahaifinta. Ahmadu da limamin masallacin unguwar Hausari da Ahmadu ya sauka a gidan da ke makotaka da nasa, suka shirya domin zuwa nema wa Ahmadu auren Salamatu, diyar Fulanin rigar Shagira. Ko da suka je ba su samu tarbar girmamawa daga mahaifin Salamatun ba, don korar kare ya musu, tare da faɗa masa cewa shi ba zai aura wa ‘yarsa kaɗa ba ma, bare a je ga wata ƙabila da babu irinta a Najeriya, wai su buzaye, da haka kada ya ƙara ganin ƙafarsu. Haka Ahmadu da limamin nan mai suna Zakar suka kwaso ƙafafunsu gwiwoyi a sanyaye suka dawo Guru. Ba dan Ahmadu ya so ba, sai dan ya zame masa dole, haka ya haƙura da soyayyar Salamatu, ya ci gaba da gudanar da sana'arsa ta kayan miya a kasuwar Guru. Kwatsam rana ɗaya sai ga Salamatu a rumfa sai da kayan miyan nasa. Ganinta da kaya ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Ko da ya tambaye ta me yake faruwa, sai take sanar masa cewa ta gudo daga rigarsa ne don su yi aure. A lokacin sai ya shiga yunƙurin gane da ita kuskuren aikata hakan, amma saboda soyayya ta rufe mata ido, sai ta nuna masa cewa ita fa ta riga da ta yanke hukunci. Idan yana son ta su yi aure kawai, idan kuma baya son ta za ta shiga duniya. Gudun rasa ta yasa ya amince cewa za su yi auren, ya ɗauke ta ya kai ta gidan Kawu Zakar, sannan ya tsara masa halin da ake ciki. Hata shi kansa Kawu Zakar ɗin sai da ya ƙoƙarin ganin cewa ya nuna wa Salamatu kuskurenta, amma ta ƙi yarda da abin da ya ce. Washe garin ranar da Salamatu ta gudo daga rigarsu, aka ɗaura aurenta da Ahmad, aka saka ta a gidan da Ahmadu ke haya, wanda yake kusa da na Kawu Zakar. Tun kafin aurensa Ahmad ya riga da ya sanar mata da matsalar ciwon zuciyar da yake fama da shi, wanda ya gadansa daga wajen mahaifinsa. Kuma bayan aurensa da shekara ɗaya ciwon nasa ya fara ƙamari. Tun yana yin ciwon a daddafe har ta kai shi ga kwanciya. A lokacin suna da shekara 3 da aure, kuma a lokacin ta samu ciki.
Bayan doguwar jinyar da ya fama da ita ta tsawon shekaru, Allah ya amshi ran Ahmadu. Ba ƙaramin damuwa mutuwarsa ta saka Salamatu ba, dan har sai da aka bata gado a asibiti. Ga tsohon cikin ta haihuwa yau ko gobe. Bayan an sallamo ta daga asibitin, Kawu Zakari ce ta dawo gidansa da zama. Ta ci gaba da zama da matarsa da kuma yaransa biyu. Bayan wasu watanni Salamatu ta haihu, ta haifo kyakkyawan yaronta namiji, wanda yake tsananin kama da ita. A lokacin su kansa ce kawai irin ta Amadu. Bayan haihuwarta da wata 3, Kawu Zakari saka ta a gaba, suka tafi zuwa rigar Shagira, don ta je ta nemi yafiyar mahaifinta. Sai dai kuma kash sun makara, don kuwa ba su tarar da kowa a rigar ba sai wani mutum ɗaya, kuma shi ne ya sanar musu da cewar ai mahaifin Salamatu ya rasu shekara ɗaya baya, mahaifiyarta kan ma ta daɗe da rasuwa. Ƙanwata Dija ce kaɗai ta rage, kuma sauran mutanen rigar sun tashi, ko shi ma ya sai da wasu daga cikin shanunsa ne yana jiran a bashi kuɗin, daga an bashi zai bi bayan su. Amma kuma ya sanar musu da cewar mahaifin Salamatu bai rasu ba sai da ya ce ya yafe mata. Haka Salamatu ta sha kukanta ta gode Allah, kafin ta ɗauki ɗanta ta bi bayan Kawu Zakar zuwa Guru. Haka ta ci gaba da zama a gidansa tana renon ɗanta mai suna Rafik. A lokacin da Rafik ya fara tasawa, ta fuskanci cewar nauyi ya yi wa Kawu Zakar yawa, hakan ya sa ta shiga yin sana'o'i daban-daban. Duk dan ganin goben ɗanta ta yi kyau. Rafik na da shekara 5 a duniya suka fara ganin alamun ciwon mahaifinsa tare da shi. Kawu Zakar da kansa ya ɗauke shi ya kai shi asibiti, kuma a asibitin ne suka sanar musu da cewa ciwon zuciya yake ɗauke da shi, wanda suke kyauta zaton gadarsa ya yi. Haka suka jera masa tarin ƙa'idoji da ya kamata a ce sun kiyaye don ganin ɗan nasu ya samu sauƙi, don babu batun warkewa gaba ɗaya a ciwon nasa. Salamatu da Rafik ke kira da ma tun yana yaro, ta ci gaba da fafutuka wurin ganin ɗanta ya taso cikin gata da kuma turba ta gari. Tun Rafik na ƙarami alamun baiwa da hazaƙa suka fara bayyana, don shi ba kamar sauran yaran gari yake ba. Akwai shi da wata iriyar ƙwaƙwalwa mai kaifi da kuma saurin haddace abu. Gashi da sanin makamar ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa. Yana isassu a makaranta, ya ƙera wani jirgin helicopter na kwali, wanda ya sa malaman makarantar suka ɗauki jirgin zuwa Local Government Secretariat, daga nan ya tafi zuwa Government House, kuma a nan ne aka saka sunansa a jerin ɗaliban da za su tafi ƙasar America don yin karatun gaba da sakandare. A lokacin ba ƙaramin farin ciki suka shiga ba shi da mahaifiyarsa, don ma har da hawayenta. Bayan Rafik ya kammala sakandare, kai tsaye ya wuce USA domin ci gaba da karatunsa na matakin jami'a, inda ya fara karantar fannin Mechatronics Engineering, kuma ko bayan da ya gama digiri bai dawo ba, sai da ya haɗa da masters. Ko da yana university babu wanda bai san Rafiq Ahmad Muhammad ba, kuma tsabar ƙoƙarinsa da sanin kan kwamfuta ya sa aka laƙaba masa sunan RAM, wato Random Access Memory. Wasu kuma kan kira shi da sunan ne don su rage yawan sunansa, don idan ka kira sunan nasa a taƙaice RAM ɗin zai baka. Ƙwazonsa da hazaƙa ne sa bayan ya kammala makaranta, manyan kamfanin ƙere-ƙeren robotics da software suka dinga kawo masa farmaki na yin aiki a ƙarƙashinsu, amma haka ya toshe kunnensa ya nuna sam shi baya buƙatar zama a ƙarƙashinsu. Ya fi so ya koma tasa ƙasar don su amfana da baiwar da yake da ita. Su kuma san ba sa so su yi asarar ɗan baiwa kamar sa. Hakan ya sa wani kamfani mai suna Growtech da suke da branch a Nigeria suka ba shi aiki, kuma sai suka yi sa'a ya karɓi aikin. Daga nan ya tattara nasa ya nasa ya an tayo Nigeria. Sosai ma ta farin cikin ganin tilan ɗan nata bayan shafewa tsawon shekaru. Dan tun bayan tafiyarsa ko sau ɗaya bai leƙo gida ba. Satinsa 2 a garin Guru ya ɗauki ma suka shilla garin Abuja, a inda branch ɗin Growtech yake, kuma da kuɗaɗen da suka bashi ya sai musu wani madaidaicin kyakkyawan gida. Sai dai kuma a suna ne yake ya bar USA, dan har wa yau idan wani aiki ya tashi sai ya koma can ya je ya yi. Hakan ya sa a can ɗin ma ya sai gidan da za su riƙa zama idan sun sauka a can US ɗin. Ƙauyen Wagini, Batsari Local Government, Katsina State, Nigeria. Ƙarfe 7 na safe. A cikin wani madaidaicin gidan ƙasa wanda ya ƙunshi ɗakuna huɗu, uku daga cikin gidan, yayin da ɗaya ya kasance a soran gidan. Wata farar mata da a kiyasin shekaru ba za ta wuce shekara 44 ba, ta fito daga wani ɗaki tana hamma tare da miƙa. Ɗan kwalin kanta ya kunce, ta kai hannu tana gyarawa. A lokacin da idonta ya kai kan tilar yarta da ke zaune a rumfar da suka saba girki tana hura wuta. Lokaci guda ta saki murmushi. "Salame," ta kira sunan tana kallanta. A hankali matashiyar ta jiyo tana aje maficin hannunta. "Har kin tashi inna, ina kwana?" Matar ta karasa kusa da rumfar tana amsa gaisuwarta. "Yayanki ya dawo?" Salama ta ɗauki maficin tana amsawa da, "Eh to, na ji motsinsa sanda na fito, amma ban sani ba ko ya ƙara fita." Inna ta juya ta kalli hanyar soro, kasancewar ɗakin yayan Salaman a soro yake. "Audu!" Ta kwala kiran sunan yayan Salaman. "Na'am inna, gani nan." Suka ji murya Audu ta faɗa daga soro, kafin kuma ya shigo cikin gidan. Har ƙasa ya tsuguna yana gaida mahaifiyar tasu.
Sai da ta amsa shi tukunna ya miƙe tsaye. Hamma Audu, ina kwana? Salama ta faɗa tana duban yayan nata. Da murmushin sa ya ce, "Lafiya ƙalau Salma, fatan kin tashi lafiya." Ya kira ta da sunanta na gaskiya, kamar yadda ya saba kiranta da shi. Amsa shi tana ɗora tukunyar ɗumaman da ke aje a gefenta akan murhu. Yau muje lafiya? Ban ga ya je masallaci ba. Cewa Audu yana duban mahaifiyarsu. A'a, bai je masallaci ba kuma. Sai da na tashe shi fa. Inna ta faɗa tana duban ƙofar ɗakinta inda ta san autan nata na ciki yana bacci. Ai kuwa bai je masallaci ba. Bar na je na taso shi. Ta faɗa tana nufar ɗakin. Yayin da Audu kuma ya nufi ɗakin babansu da ke wani sashi na gidan. Salama kuma ta ci gaba da fifita wutar murhun da ke gabanta. Inna, na yi sallah fa. Cewar mijin da Inna ta samu nasarar koro ƙeyarsa daga ɗakinta. Ya fito sai murza ido yake, Salama ta kalle shi. Ban da ƙarya auta, na san baka yi sallan nan ba fa. Salama ta faɗa tana ci gaba da dubansa. Kuma a lokacin Inna ta fito daga ɗakin. Ta daga carbinta da ta saba lazimi da shi, ta cauɗa wa autan nata a baya tana faɗin. Ai wallahi mija sai kowa ya ji kanmu ni da kai a cikin gidan nan. In dai akan sallah ne sai na yi maganin ka. Saboda iskanci irin naka? Na tashe ka dan ka je kai sallah amma sai ka koma ka kwanta dan ka raina ni? Tun bayan ta samu nasarar cauɗa masa carbin ya finciki buta ya shiga ban ɗaki da gudu. Salama da Audu me zasi ba dariya ba. A'a, ke DJ, akan me zaki dakar min jika da safiyar Allah Ta'ala? Cewar kakarsu iya Abu tana ɗage labulen ɗakinta tare da leƙo kanta. Sallah ce fa bai yi ba. Salama ta bata amsa tana dariya. Iya Abu ta ƙarasa fitowa daga ɗakinta tana yatsa na fuska. Kuma dan bai yi sallah ba shine za ta dake shi? Ai har yanzu Mujahid yaro ne. Da sauransa sai ana ɗaga masa ƙafa. Banda abinki iya, muje fa ya kai shekara 10. Idan bai fara yin sallah tun daga yanzu ba sai yaushe kenan? Inna Dija ta tambaya, iya Abu na bata amsa baba ya fito daga ɗakinsa, yana kallon Audu da ke tsaye a bakin ɗakin. Audu na dariya suka ƙarasa gaisa da mahaifin nasu, kasancewa tare suka je sallah asuba. Iya kuma fa na yi sallar, masallacin ne kawai ban je ba. Miji ya faɗa yana fitowa daga ban ɗakin sai cuno baki gaba yake. Zo na ɗan jikalle na, ai na san za ka yi sallar, su ne dai ba su san ka ba. Iya Abu ta faɗa tana miƙa masa hannu. A ɗararre gifta Inna zuwa ga Iya Abu, duk kuwa da ya san ba lalle innan ta sake dukansa ba, tun daga Iya Abu da baba a gurin. Ka zo ka siyo mana koko a gidan Marka. Cewar Inna tana miƙa masa 200. Iya Abu ta kai hannu ta fusge kuɗin. Kai Sa'adu, wai ni kai ka ɗaure wa Dija gindi take bautan min da jika? Baba da ke tsaye a ƙofar ɗakin sa ya girgiza kai. Ni awa, ka da gudun layya. Wallahi iya ban san zancen ba. Iya Abu ta yi kwafa. Ke Salama, sai ki tashi ki je ki siyo kokon. Jika na bai gaji da bacci ba, don haka zai koma. Ta ƙara shi tana miƙa wa Salama kuɗin. Salama ta miƙe ta ja hijabinta na yadin toyo yalo da ke rataye a jikin igiyar shanya. Ta saka hijabin sannan ta karɓi kuɗin. Ta fita tana dariya. Tana fita daga gidan suka haɗu da ƙawarta Karime. Salama, ina zuwa haka? Salama ta tsaya tana kallon ta. Siyan koko zan je. Yanzu iya Abu ta tada balli da safen nan, wai auta ba zai je siyan koko ba. Karima ta yi dariya yayin da suka ci gaba da tafiya, don ita ma gidan Markan ta nufa. Iya Abu ho, yau zaki je yin ice? Salama ta gyaɗa mata kai. Kin san yau ranar kasuwa, baba da Hamma za su je kasuwa. Shegi ya ƙiwuya auta ba za ta bashi ya je daji ba, don haka babu mai zuwa sai ni. Haka suka ci gaba da hira har suka kai gidan Marka mai koko. A tare suka dawo bayan sun sai kokon. Salama ta shiga gidansu yayin da ita kuma Karima ta wuce nasu gidan da ke ɗan gaba da na Salame. Karfe 11 na rana. Zo ka raka ni auta, cewa Salama tana zura hijabinta da ke riƙe a hannunta. Auta da ke zaune yana haɗa dokin kara a tsakar gida ya ɗago da kansa ya kalle ta. Ina? Ya tambaya. Yin ice. Ta ba shi amsa tana dubansa. Inna da ke zaune akan tabarma tana tsintar shinkafa ta dube su tana faɗin. Ba tare da Karima kika ce za ku je ba? Salama ta dube ta. Eh, ina so na yi itacen da yawa. Kin ga ai sai ya taya ni ɗauka ko? Kuma haka ne. Inna ta faɗa tana mai da hankalinta kan tsintar da take. Ko ba za ka je ba? Salama ta tambaya ganin mijin ɗin ba shi da niyyar miƙewa. Idan ba zai je ba kar ki takura shi mana. Cewar iya Abu da ta fito daga ban ɗaki hannunta riƙe da buta. A'a zan je. Cewar miji da ya miƙe tsaye. Salama ta sa shi a gaba suka fita. Ku kula fa Salame, cewar iya Abu. In Allah ya yarda. Salama ta amsa suna ficewa daga gidan. Sai da suka biya ta gidan suka rime kafin suka nufi daji don yin ice. Ko da suka yi ice miji bai bar Salama ta ɗauka da kanta ba, duka ya loda akan sa yana faɗin muje adda. Salama ta yi murmushi. Duk kiwar miji akan Salama ba ta aiki, dan zai iya yi wa kowa kiwa amma ban da ita. Makoko, Lagos State, Nigeria. Karfe 6:44 na yamma. Diyashola. Tana da daga gurin aiki ta shiga wanka bayan ta fito ta sauya kayanta. A yarin rumfar da ke gaban gidansu ta iske Fafi zaune akan tabarma kamar kullum. Ya miƙe kafarsa mai lafiya.
Yayin da guntulalliyar ƙafa tasa kenan yanda take. Ɗaki ta shiga, inda ta iske Gigi na zuba masa eba da stew ɗin da ta girka. "Yau wadiya, zo ki miƙa wa Ekene nasa." Cewar Gigin tana miƙa mata kwanon da ke ɗauke da abincin Ekene. Shola ta saka ɗan ƙaramin farin hijabin da ta saba sakawa, sannan ta ɗauka tana faɗin, "Odara," wato to. Fita ta yi daga ɗakin, ta wuce Fafi da ke zaune akan tabarma. "Ina za ki je?" ya tambaye ta. "Ekene zan miƙa wa abinci." Ta amsa masa tana juyowa. Kansa ya gyaɗa mata sannan ta juya. Ta tsaya a jikin rumfar gidan kwanon su Ekene, ta shiga kwala masa kira. Asalin sunan Ekene shine Musa, musulmi ne kuma ɗan ƙabilar Ibo. Haifaffen wani ƙauye ne da ke can Enugu. Tun yana ƙarami iyayensa suka rasu, kuma ya girma ne a hannun wani kawunsa da matarsa. Ya sha wahala a gurinsu. Bayan ya girma ne ya gudo daga ƙauyensu ya yo garin Lagos. Kuma tun bayan zuwansa Makoko, Allah ya haɗa jininsa da Gigi da kuma Diya. Hakan ta sa ya zama kamar ɗan gidan. Dan har kwanan gobe ba shi da 'yan uwan da suka wuce su Gigi, sai abokansa da suke kwana tare. "Musa!" Sola ta kira sunansa na gaskiya, jin har yanzu bai amsa ba balle ya fito. "Mu kin cika mana kunne da kiran Ekene, ni ba kya nema na?" Diya ta juya ta kalli gidan da ke manne da nasu, dan ta san muryar babbar ƙawarta ce, Fa'iza. Kuma kamar yadda ta sani, ita ɗin ce ta leƙo daga tagar gidansu, sai wani murmushi take mata. "Ni ban san ki ba," cewar Diya cikin harshen Yarbanci. Fa'i ta wurga mata harara. "Wata gulma ce kuma ta sauya harshe? Malama, idan zaki min Hausa ki min, ni ba na son gulma, ehe." Fa'i ta ƙarashe tana ƙara manna mata harara. Shola ta yi murmushi. "Wasa nake miki fa, ina neman ki Allah. Ɗazu kafin na fita sai da na tambayi mama ina kike. Ta ce min wai kin je aiki." Ta faɗa cikin harshen Hausa, kamar ita kaɗai ce yaren da ta iya. Fa'iza ta fito daga ɗakinsu, tana taka katakwayen da suka haɗa gidansu da na su Shola, tana faɗin, "Wallahi kin san ogan namu ne ba sauƙi. Kana kuskurewa zai seta maka hanya." Ta ƙarashe tana matsawa setinta. "Wai ina Ekene ne?" Fa'i ta tambaya tana kallon ɗakin su Ekene. Nan take fuskar Shola ta rikide zuwa damuwa. "Yau da safe ma ban gan shi ba, sai Oliver ne ya fitar da ni. Ban sani ba ma ko ba shi da lafiya." Ta ɗan dakatar da maganar. Ganin Lamu abokin Okene ya fito daga ɗakin kawunsu. Fuskarsa ɗauke da damuwa yake duban su. "Lamu, ina Ekene?" Diya ta tambaya. Ko kafin ya bata amsa, Gigi da ke zaune a rumfa ta fito ta tsaya kusa da su, hankali tashe. Dan duk abin da suke faɗa tana ji. Haka Fafi ba kallon su yake dan ya ji me yake faruwa da Ekene. Lamu ya sunkuyar da kansa yana sosa hannunsa. Sannan ya farta abin da ya zama sanadiyar haɗuwarsu da dalilin sauyawar rayuwar ɗaya daga cikinsu. "Jiya da daddare muna zaune a rumfanmu ta 'yan fito. 'Yan sanda suka zo suka rufar mana da duka. Daga bisani kuma suka ɗauki Ekene suka tafi da shi." Nan take kwanon eba da ke hannun Diya ya subuce ya faɗo ƙasa. Bakinta a buɗe, hankalinta a tashe take duban Lamu. Ita ta san cewa Ekene bai aikata wani laifin da za a kama shi ba. Dole abin da aka saba yi wa sauran matasan Makoko ne ya faɗa masa. Wannan abin sababbe ne a yankin Makoko. Gurɓatattun 'yan sanda da ke kusa da yankin Makoko kan karɓi cin hanci daga hannun manyan masu laifi idan sun kama su, daga nan sai su sake su. Su zo yankin Makoko su kama matasan yankin, sannan su jefa musu laifin. To bana kuma kan ƙaninta abin ya faɗo? Aga Mansion, Lekki Phase 1, Lagos State, Nigeria. Tauƙir. Waƙa yake sauraro mai suna Sunshine, ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya fi so. Tsaye yake a jikin dressing mirror yana taje su kansa irin ta asalin Fulani, wadda bata cika tsayi ba, kasancewa tana cikin askin buzz cut. Sanye yake da khaki trouser milk color da kuma baƙar t-shirt mai ɗauke da makeken hoton fuskarsa a gaba. Daga ƙasan hoton fuskar tasa kuma sunansa ne a rubuce, Tauƙir Aga. Yayin da bayan riga kuma ke ɗauke da rubutun GOAT, wato Greatest of All Time. Rigar na ɗaya daga cikin kayansa da ya fi so a duniya, ba wai dan rigar na da tsada ba, sai dan matsayinta a gare shi. Ɗaya daga cikin masoyansa ne daga ƙasar South Africa ya turo masa ita a ranar da yake wani birthday party sa, hakan yasa yake matuƙar son rigar. Juyawa ya ɗauki wayarsa bayan da ya gama taje sumar tasa, sannan ya fito daga ɗakinsa yana nufar babban falon gidan da ke downstairs. Yana karyo kwana ɗakunan samarin gidan. Take ya hangi mahaifiyarsa ta fito daga ɗakinta, hannunta riƙe da kwalbar zuma, wanda ya san a shayin mahaifinsa za a saka shi. Dan a lokaci irin wannan mahaifinsa da ƙannansa sukan zauna su sha shayi. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita yana rungumarta ta baya. "Ya kike, Habibti?" Ya faɗa yana sumbata gefen fuskarta. Umma ta yi murmushi tana kallon sa yayin da ya sake ta. "Lafiya ƙalau Junior, ya gajiyar hanya?" "Gajiya ta bi jiki, Habibti." Ya amsa mata yana karɓar kwalba hannunta. Tare da ita suka jero har suka sauko ƙasa, inda ya iske mutanen gidan gabaki ɗayansu a nan zaune. Daga can wani ɓangare na falon iyayensu maza ne ke zaune, suna shan shayi kamar yadda ya sani. Yayin da ɗaya ɓangaren kuma iyayensu mata ne ke zaune, kowa yana sabgarsa.
Daga wani ɓangaren kuma gabaki ɗaya yaran gidan ne ke tasa sabgar. Ɓangaren da iyayensu maza suke ya nufa, yayin da Umma ta nufi inda matan gidan suke. Dan dama a gurin take a zaune, Aban ya mata magana akan ta ɗauko masa zumar da ya saba sakawa a ti. "Ya kake, Habibi?" Taukir ya tambaya yana wa abbansa side hug. Murmushi kwance akan fuskar abban nasa ya amsa, "Lafiya, Junior." Abban ya amsa kamar yadda ya saba, kafin Taukir ɗin ya shiga gaisawa da kawunnansa da ke wurin. "Daddy!" Ya kira sunan Daddy da ɗan ƙarfi, ganin ya kira shi hasu biyu bai amsa ba, kuma dama can shi haka yake. Sautari zaka gan shi ya zauna ya yi shiru yana tunani, kuma hakan ya samo asali ne sakamakon ɓatan matarsa ta biyu. Firgigit Alhaji Aga ya dawo duniyar zahiri ya dubi Taukir, da ƙyar ya ƙaƙalo murmushin yaƙe ya fa akan fuskarsa, kamar yadda ya saba jifan sauran jama'a da irin murmushin, saboda murmushin kan tsaya akan labbansa ne kawai, dan tun bayan ɓatan matarsa Rahila ya shiga irin wannan rayuwar. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.